Za mu ga waɗannan jeri guda uku ɗin da muka yi magana yanzu a kai. Saboda gudun kar ɗalibai su rikice, za mu tsaya a kan wannan jeri mai bayani, mai karatu a kai don a fahimta, sannan kuma a iya daga baya, bayan an iya an goge, sai kuma a ga sauran tsarukan jerin. Huruful hija'i kamar yadda suka zo a nan. A wannan jeri za mu ga cewa akwai haruffa da suke kama da juna wurin yanayi na rubutu, sai dai bambanci ya zamanto wurin ɗigo. A da farko Larabawa ba su bambance harufansu na Larabci da ɗigo, sai daga baya aka zo saboda ajamawa, mu wanda ba Larabawa ba da muka shigo addinin Musulunci muka fara yin Larabci muna koyo, to muna samun wahala wurin karatun Larabci, to sai aka ɗige. Farko aka fara wasalce Ƙur'ani, daga baya aka ɗige Ƙur'anin saboda a tallafa a taimaka wurin karanta Ƙur'ani daidai. Harafi na farko shi ake cewa harafin alifun, alifun, alifun. Harafi na biyu ba'un, sai na gabanta ta'un, sai na gabanta tha'un. Tha'un ana faɗarta ɗan fitar da harshe tare da fitar da iska, sai a ce tha, tha'un, tha, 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 tha'un. Da ba'un da ta'un da tha'un idan mun lura za mu ga rubutunsu yanayin rubutu ɗaya ne, bambanci kawai ɗigo ne. Ba'un tana da ɗigo ɗaya a ƙasa, ta'un tana da ɗigo biyu a samanta, tha'un tana da ɗigo uku a samanta. Sai kuma harafin gaba jimun, jimun, sai ha'un, ha'un, sai kha'un, kha'un. Ha'un da kha'un ana faɗar su ne ta maƙogaro. Ha'un za ka fitar da iska ne daga maƙogaranta, ha'un. Kha'un kuma kamar za ka yi khaki daga maƙogaro ita ma take fitowa, kha'un. To su ma haka su uku, da jimun da ha'un da kha'un, rubutun su yanayi ɗaya ne, sai dai jimun tana da ɗigo a cikinta, ha'un ba ta da ɗigo, kha'un tana da ɗigo a sama. Harafin da yake da ɗigo ana ce mai ma'ujam, harafi mara ɗigo ana ce masa muhmal. Mu'jam wato ba ajaman harafi, muhmal wato harafi mara ɗigo. Sai harafi na gaba dalun, dalun, sai zalun, zalun. Zalun ita ma ana fitar da harshe kamar yadda muka faɗa a wurin sa, za ka ɗan fito da harshe sai ka ce zalun, zalun. Da dalun da zalun su ma kamar su ɗaya, sai bambancin ɗigo. Zalun akwai ɗigo ɗaya a samanta. Sai na gaba ra'un, sai zayun, ko ka ce zayun ko zayyun, ko idan ka faɗa akan wazanin kai za ka yi cewa zai, to duk tana zuwa akan haka. Ko ka ce za'un, za'un, akan faɗe ta zayyun, zayun, za'un, ko zai akan wazanin kai, zayyun, za'un, zayyun. To amma wanda ya fi shi ne ka ce zayyun, zayun kai, zayun, zayun, kamar ra'un, zayun, ba zayyun ba, zayun. Sai sinun. To bambanci kuma a yanzu za mu ga da nan muka ce zalun, za a iya cewa za in ta ɗauki fata da zalun da zayyun ana faɗar su a kusan yanayi, in ba a yi ba a hankula ba sai a saba wurin faɗa. A maimakon mutum ya ce za sai ya ce za. To shi ita za, ita ba a fitar da harshe, za ta kusa da ra kenan, zayun kenan, ba a fitarwa, sai dai kawai ka ce za, za. Sai sinun da shinun, sinun da shinun. Sinun iska ce za ka fitar da shinun. Bambancin sinun da sa'un, sa'un ana fitar da harshe sai ka ce sa, sinun ba fitar da harshe, sa, sa ita ce ta ta Hausa sa. Sai sodun da bodun, sodun, bodun su ma kamar su ɗaya, sai dai bambancin dodun tana da ɗigo ɗaya a sama. Sodun da sa'un, sinun, sodun. A wurin faɗar sodun da dodun sai ka kumbura bakinka. Idan suka ɗau fataha za ka ga sa, sa, so, sa.
Sa, so da bambanci, sai dai in ba a bi a hankula ba sai kuma a faɗo su kamar iri ɗaya. Sai harafi na gaba, ta'un da za'un. Ta'un da za'un, za'un da ta da za ana kumbura baki. Wannan za ita ma ana fidda harshe kamar zalun, sai dai a zalun ba a kumbura baki, amma a za'un ana kumbura baki. Sai ainun, sai ghainun. Ainun, ghainun, su ma waɗannan daga makogwaro suke fitowa. Ainun, ghainun. A, a, wannan alif zaka ce a, ainun a, bambanci kenan. Ghainun. Sai fa'un da qafun kamar su ɗaya, sai bambancin ɗigo. Fa'un tana da ɗigo ɗaya a sama, qafun tana da ɗigo biyu a sama. Sai kafun da lamun, kusan yanayin rubutunsu ɗaya, sai dai kafun tana da hamza a tsakiyarta, a cikinta ta ɗau hamza, lamun ba ta da shi. Da kafun da lamun. Bambancin kafun da kha'un: kha'un tana fitowa daga makogaro, kafun ita ce tamu ka ta Hausa. Sai lamun, sai mimun, nunun na kenan, sai wawun, sai ha'un. Da ha da ha, ha muka ce daga makogaro, ha ita ce tamu ha ɗin ta Hausa. Sai lam alif, lamun ce da alifun sai a ce la, sai hamza, sai ya'un. Ya'un ita ce harafin ƙarshe, ya'un. Don haka yanzu zan karanto su ɗaya bayan ɗaya daga farko. Alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, dha'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, lam alif, hamza, ya'un. Zan maimaita: alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, dha'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, lam alif, hamza, ya'un. Sai alharakat. To yanzu mun yi alhuruf wanda muka ce su ne tushen gini, ko mu ce idan za ka yi gini su ne a matsayin bulallaka. Sai kuma filasta da ko na ce simintin da ake sawa don liƙa bulallukan ginin ya tashi, su ne harakat, harakoki. Su harafan a karan kansu ba za su baka ma'ana ba sai sun ɗauki haraka a kansu, shine da ma'anarsu za ta fita. Haraka ko mu ce wasali a Hausance da yadda yake koya mana, akwai wasali ya rabu gida uku. Akwai wasalin fataha, wasalin kasara da wasalin damma. Wasalin fataha kamar yadda malam ya rubuta haka ake rubuta shi, dan ja ne ake yi haka a saman harafi. Shi ne wanda za mu fara. Malam ya ce alhuruful maftuha, harafan da aka yi musu fataha. Na farko alifun, aka yi masa fataha sai ya zama a. Sai ba'un, aka yi mata fataha sai ta zama ba. Wannan kamar shine a wasalin mu namu na karatun Hausa shine a matsayin a, e, i, o, u. To wannan a ɗin ta farko shine wannan. Kamar yadda in ka rubuta harafin ba sai ka rubuta wasalin a sai ka ce ba. Harafin ba in ka rubuta wasalin e sai ka ce b. To wannan shine a ɗin nan, a ɗin ta farko. To a, ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, za, ra, za, sa, sha, so, do, ta, dha, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, la, a, ya. Mu lura, malam ya kawo mana bambancin rubutu.
Ta'un ana rubuta ta yanayi uku: in ta zo a farko, in ta zo a tsakiya, idan kuma ta zo a rabe. Haka kafin tana iya ɗaukan wannan rubutu ko wannan rubutu. Ha'un in ta zo a tsakiya, in ta zo a ƙarshe. Haka ma ya'un. So ta'un in ta zo a farko, ta zo ta'un maftuha, wannan ita ce rubutunta. Sai ta'un marbuta ko ta'un sakati in ta zo a ƙarshe. Wannan idan harafin da yake gabanta ko da ya gabace ta baya karɓar, harafin da take a gabansa baya karɓar haɗewa da kalma. Haka zalika kafin idan ta zo a farko, wannan idan ta zo a ƙarshe na kalma, za ka rubuta ta da wannan yanayi. In ta zo a tsakiya ko farko, za ka rubuta ta a hakan wannan yanayi. Haka zalika ha in ta zo a farko, in ta zo a tsakiya, in ta zo a ƙarshe. Sai ya in ta zo a farko ko a ƙarshe. Idan muka ga misalan da malam ya kakkawo a tadribat, za mu fahimci hakan sosai. Tadribatun alal fathi. Yana da kyau ɗalibai su ringa maimaitawa. Kamar yadda na ce, in aka biya sai ka dawo ka biya. In ma baka fahimci wani abu ba, sai ka tare kaset ɗin ka koma baya ka ƙara ji har ka ƙware ka gwani, sai ka samu sauƙi nan gaba. Kawai daga ka gani abin sai ya zama kamar shan ruwa a wurinka saboda yadda ya shiga jikinka ka saba. A, ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, za, ra, za, sa, sha, so, do, ta, za, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, la, a, ya. Tadribatun al-fathi. Tadribul awwal. Malam zai nuna mana ɗanyi tadribi saboda mu saba. Wannan dalun ce aka yi mata fataha sai ta zama da. Sai alifun da fataha a, sai ba'un da fataha ba. Da, a, ba, da aba. Da, ra, ja, daraja. Da, a, ma, da'ama. Da, ra, a, dara'a. Da, ra, sa, darasa. Za, ra, a, zara'a. Za, ra, fa, zarafa. Za, ra, a, zara'a. Za, ra, ta, zaraqa. Za, ra, a, zara'a. Ra, za, ma, razama. Ra, da, a, rada'a. Ra, a, sa, ra'asa. Ra, a, fa, ra'afa. Ra, za, qa, razaqa. Wa, a, da, wa'ada. Wa, ra, da, warada. Wa, za, na, wazana. Wa, za, a, waza'a. Wa, a, la, wa ala. Tadribu thani. A nan malam ya haɗe mana harfa, ya nuna mana cewa harafi kaza za a iya haɗe shi da harafi ɗaya da harafi biyu, sai ka haɗe su sai su rubutu tare. Sai dai akwai harufan da su sai dai su zo a ƙarshe, ba sa iya zuwa su haɗe da na gabansu. Harafin nan guda biyar ne. Na farko dalun da zalun, wannan ba sa haɗuwa. Na biyu ra'un da zayun ba sa haɗuwa. Sai kuma wawun. Waɗannan harufa guda biyar ba sa zuwa su haɗe da na gabansu, su dai sai dai su zo ko a ƙarshe ko a rubuta su daban, kamar yadda za mu gani. A, sa, ra, wannan sinun ce ta haɗe da harafin gabanta sai a rubuta ta a wannan yanayi. A, sara. Ba, ra, ka, kamar yadda muka ce ra ba ta haɗewa da harafin da ke gabanta, shi yasa ta aka rubuta ba da ra sai aka tsaya, sai aka rubuta ka daban, baraka. Haka zalika taraka, sa'ara. Yawwa, to alif idan ta zo a wannan yanayi ita ma ba a haɗe ta, Amma in ta zo a matsayinta na hamza, wani sa'in ana haɗe rubutun kamar yadda za mu gani a darasin gaba. Amma dai yanzu dai ɗalibi ya fahimci cewa ita ma alif za a iya cewa ba a haɗe ta da harafin da ke gabanta idan ta zo a yanayin rubutu na alifun ba a hamza ba. Kamar a farko, misali na farko da malam ya sa asara, kaga ba a haɗe alif da sinun ɗin ba. Yawwa, fa'ara. Sai jada'a, dalun ba ta haɗe da ainun ba. Mu lunga lura cewa jimin da ta zo a farko ko a tsakiya ga yadda ake rubuta ta, jada'a. Ainun da ta zo a ƙarshe ga yadda ta zo. Sai haraka, kharama, dama'a, zahaba, rakada. Yanzu ka kafin ta zo a farko ga yanayin rubutun, amma nan da ta zo a ƙarshe ga yadda aka rubuta ta, rakado. Za'ama, ainun nan ta zo a tsakiya ko na ce farko, nan kuma da ta zo a ƙarshe ga yadda aka rubuta ta, za'ama. Saraka, sharada, sarafa, daraba, tarada, Arafa, gadara, faraka, qadara. تدريب الثالث، تدريبي na uku: أكل، بلع، تهم، ثبت، جمع، حمل، سجد، دفع، ذكر، رفد، زهد، ظهر، شكر، صبر، فقد، قلع، كتب، وهب، غلب، نفع. Malam ya yi ƙoƙari, duk kalmomi da ya kawo babu kalmar da ba za ta faɗu da Larabci ba, babu kalmar da kuma ba Larabci ba ce. Haka ya alkawari a farkon littafi, ya ce ya alkawarin cewa duk kalmar da zai kawo kalma ce wadda ta Larabci ce. Tun daga nan harakar farko ɗalibi zai fahimci cewa Larabci yare ne mai albarka. Daga fahimtar harafa, ka fahimci haraka guda ɗaya, za ka iya yin magana da wannan yare, kuma maganar da za ka faɗa ta ba da ma'ana, ba kamar sauran yaruka ba. Don ka iya harfa, ka san kuma wasali guda ɗaya, ba lalle ba ne baka kawo adadin kalmomi da yawa wanda wannan iya harafin da wannan wasali da harfa da wasali guda ɗaya za su ringa fita. Sai ya Larabci to shi yana daga cikin dama abin da yasa Allah ya zaɓe shi ya zama yaren Alkur'ani, saboda yalwarsa. Yare ne mai yalwa, kalmomi ne da shi da dama, wanda ya sa Larabawa suke bunƙasa, suke tunƙaho da wannan yare. Alhamdulillah, anan muka zo ƙarshen wannan shiri. Abinda na faɗa daidai, Allah ya sa mana albarka kuma ya haɗa mu aladan. Wanda na kuskure, Allah ya gafarta min, daga ni ne ko shaiɗan. Allah ya gafarta min, Allah ya sa na fahimci gyaran na gyara. Alhamdulillah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Kha'un bil kasra khi, dalun bil kasra di, zalun bil kasra zi, ra'un bil kasra ri, zayun bil kasra zi, sinun bil kasra si, shinun bil kasra shi, sadun bil kasra si, dadun bil kasra di, ta'un bil kasra ti, ba'un bil kasra di, ainun bil kasra ai, ghainun bil kasra ghi, fa'un bil kasra fi, qafun bil kasra qi, kafun bil kasra ki, lamun bil kasra li, mimun bil kasra mi, nunun bil kasra ni, wawun bil kasra wi, ha'un bil kasra hi, hamza bil kasra i, ya bil kasra yi. Zan karanto su ba tare da ina bambancewa ba, haɗe. E, E, B, B, T, T, F, F, G, G, H, H, Kh, Kh, D, Di, dhi, dhi, ri, ri, zi, zi, si, si, shi, shi, shui, shui, dhi, dhi, twi, twi, dhu, dhu, i, i, ghi, ghi, fi, fi, ti, ti, ki, ki, li, li, mi, mi, ni, ni, wi, wi, hi, hi, i, i, yi, yi. Bara mu ga tadribatun alal kasara, sabida mu goge da fahimtar kasara da fatha kamar yadda muka san dama fatha. A misali na farko, alifun ne bil fatha a, sai sa'un bil kasara za a ce si, sai mimun bil fatha ma, sai a ce asima, asima. Ra'un bil fatha ra, ba'un bil kasra bi, ha'un bil fatha ha, rabiha, rabiha. Sha, hi, da, shahida. Sa, khi, ra, sakhira. Wa, ri, a, wari'a. A, zi, fa, azifa. Ra, za, ri, fa, zarifa. Sha, bi, a, shabi'a. Sa, fi, ha, safiha. Wa, zi, ra, wazira. A, zi, na, azina. Ra, ghi, ba, raghiba. Sha, ri, ba, shariba. Sa, mi, a, sami'a. Wa, ji, la, wajila. A, ri, ja, arija. Ra, ki, ba, rakiba. Sha, qi, ya, shaqiya. Sa, li, ma, salima. Wa, ri, ma, warima. Tadrib na biyu: asida, wathiqa, zarida, darina, alifa, waritha, zariqa, ahida, dariba, asifa, waji'a, sa'ima, amila, dabiqa, ashira, wasi'a, za'ira, qabila, dani'a. Tadribi na uku, wannan shi ma ƙarin karatu ne. Asina, wahima, hamida, fahida, sahida, awida, wahina, hafida, fahima, mahira, amira, wakhima, sahiba, la'iba, yabisa, ra'ima, wahila, ghalida, sakhita, ya'isa. Yana da kyau ɗalibai su ringa lura da harafan da kuma yadda suke kasantuwa in sun zo a farkon kalma, in sun zo a tsakiyar kalma da ƙarshen kalma, da kuma waɗanda suke haɗuwa da na gaba da na bayansu, da waɗanda iya na bayansu suke haɗuwa da su. Kamar su alif ba su haɗuwa da na gabansu, wawu ba ta haɗuwa da na gabanta, sannan kuma ra ita ma ba ta haɗuwa da na gabanta, zai ba ta haɗuwa da na gabanta, dal ba ta haɗuwa da na gabanta, zal ba ta haɗuwa da na gabanta. Duk wannan mun ɗan yi bayanin wasu jiya. Don haka yana da kyau a ringa lura da yanayin yadda suke zuwa ɗin a farko, a tsakiya da kuma a ƙarshe.
Ainun ya take zuwa a farko, ainun ya take zuwa a tsakiya, ainun ya ake rubuta ta a ƙarshe in ta zo, tana haɗuwa da na gabanta ko ba ta haɗuwa. Duk in mun lura za mu ga malam ya kawo misalai. Kuma alhamdulillah, malam duk misalan da ya kawo, kowanne kalma tana da ma'ana ta Larabci, ba gwaranci yake haɗawa ba, kowace kalma kalma ce da Larabci. Malam ya ɗora ya ce: alhurufu bil fatahi wal kasari, harafai da fatha da kasara, wasalin guda biyu da muka yi: a, i, ba, bi, ta, ti, tha, thi, ja, ji, ha, hi, kha, khi, da, di, dha, dhi, ra, ri, zai, zi, sa, si, sha, shi, sa, shi, da, di, ta, ti, dha, dhi, a, i, gha, ghi, fa, fi, qa, qi, ka, ki, la, li, ma, mi, na, ni, wa, wi, ha, hi, a, i, ya, i. Sai darasi na uku, al-mamdud, madda. الحروف المضمومة، الحروف المضمومة ko الحروف مضمومة. Za mu ci gaba yanzu. Wasali na gaba shine alhuruf madmuma damma, harfa masu damma. Mun yi harfa masu fatha, mun yi harfa masu kasra, yanzu za mu yi harfa masu damma. Shine wasali na uku wanda muka tarar a cikin, wanda za mu ringa tararwa a cikin karatun Larabci. Kamar sauran, shi ma wannan karan zan faɗo shi da wasalin, sannan na biyo ba tare da ina faɗa sunan harafin ba. Alifun bidamma u, ba'un bidamma bu, ta'un bidamma tu, tha'un bidamma thu, jimun bidamma ju, ha'un bidamma hu, kha'un bidamma khu, dalun bidamma du, zalun bidamma zu, ra'un bidamma ru, zayun bidamma zu, sinun bidamma su, shinun bidamma shu, sadun bidamma su, dadun bidamma du, ɗa'un bidamma ɗu, za'un bidamma zu, ainun bidamma u, ghainun bidamma ghu, fa'un bidamma fu, qafun bidamma qu, kafun bidamma ku, lamun bidamma lu, mimun bidamma mu, nunun bidamma nu, wawun bidamma wu, ha'un bidamma hu, hamza bidamma u, ya'un bidamma yu. U, u, bu, bu, tu, tu, thu, thu, ju, ju, hu, hu, khu, khu, du, du, zu, zu, ru, ru, zu, zu, su, su, shu, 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 bu, bu, ɗu, ɗu, zu, zu, u, u, ghu, ghu, fu, fu, qu, qu, ku, ku, lu, lu, mu, mu, nu, nu, wu, wu, hu, hu, u, u, yu, yu. Bara mu ga tadribat ala dammi saboda mi mumarasa.
Alifun bidamma u, fa'un bil kasra fi, ra'un bil fatha ra, u, fi, ra, ufira. Ba'un bidamma bu, ha'un bil kasra hi, ta'un bil fatha ta, bu, hi, ta, buhita. Ta'un bidamma tu, ha'un bil kasra hi, mimun bil fatha ma, tu, hi, ma, tuhima. Thu, li, ba, thuliba. Ju, hi, da, juhida. Hu, si, da, husida. Khu, di, a, khudi'a. Du, hi, ma, duhima. Dhu, ki, ra, dhukira. Ru, mi, ya, rumiya. Zu, hi, da, zuhida. Su, li, ba, suliba. Shu, fi, a, shufi'a. Su, di, a, sudi'a. Du, mira, dumira. Tu, li, ba, tuliba. Zu, lima, zulima. Uqida, uqida. Ghudira, ghudira. Fuhima, fuhima. Na gaba, tadribi na biyu. A sula, asula. Ba'uda, ba'uda. Hasuna, hasuna. Sharufa, sharufa. Saruma, saruma. Aduba, aduba. Qaruba, qaruba. Maluha, maluha. Azuma, azuma. Saghura, saghura. Nadhufa, nadhufa. Kabura, kabura. Fasuha, fasuha. Kathura, kathura. Saluha, saluha. Wadu'a, wadu'a. Kamula, kamula. Ra'ufa, ra'ufa. Faquha, faquha. Saluba, saluba. Mu lura a tadribi na farko harafin damma ya zo a wasalin damma ya zo a harafin farko. Tadribi na biyu wasalin damma ya zo a harafin tsakiya. Tadribi na uku kuma wasalin damma ya zo ne akan harafi na ƙarshe, saboda ɗalibai su ƙoƙari su fahimci yadda za a faɗa a duk yadda ya zo. Yajibu, yajibu, yajibu. Yasilu, yasilu. Yakilu, yakilu. Yazinu, yazinu. Yaridu, yaridu. Yahinu, yahinu. Yathiqu, yathiqu. Yarithu, yarithu. Yasifu, yasifu. Yajidu, yajidu. Yalidu, yalidu. Yasimu, yasimu. Yaqifu, yaqifu. Ya'idu, ya'idu. Yathibu, yathibu. Yarimu, yarimu. Yaliju, yaliju. Yafidu, yafidu. Yaziru, yaziru. Ya'idu, ya'idu. To bayan wannan sai malam ya ce tadribatun amma, wanda suka game gaba ɗaya. Wannan kalmomi ne da jumloli wanda kowace da ma'anarta. Wannan ya nuna mana yalwan Larabci. Iya wasalai muka guda uku da harufan, amma har za mu iya faɗa kalma da ma'ana ko zance wanda zai ba da ma'ana, wanda in ba yaren Larabci ba, ba yaren da zai baka wannan damar don daga iya wasali guda uku a ce kana faɗar jumloli wanda za su ba da ma'ana. Zan biyo su in ya so, tun da wannan kaset ne mutum zai iya, ɗalibi zai iya ƙara ji in ya biya ya ga ya yi kuskure ko wani wurin ya shige masa duhu, sai ya ƙara maimaita jin kaset ɗin. Waqa'a fasaraha, rafa'a fawada'a, akala fashabi'a, shafa'a fanafa'a, sajada faqaruba, sa'ala fa'arafa, qatala faqutila, zahaba waraja'a, dakhala wa kharaja, Sahira fata'iba, tami'a famana'a, amila farabiha, rahima farahuma, raghiba fatalaba, ruziqa fashakara, rumiya fasaqata, udiya fadafa'a, quti'a fawasala, duriba fasakata, kutiba wa quri'a, bahatha liyajida, aduba liyasila, wasalahu lirahimihi, rafa'ahu liadabihi, shakarahu likaramihi, qabilahu lihasabihi. Alhuruf bi jami'i harakatiha. Wannan shine abin da za mu yi na ƙarshe a wannan darasi na yau. Shine za mu ga wannan harafan da muka yi guda 28, kowanne ya zo da waɗannan wasula guda uku: alif bil fataha a, alif bil kasra i, alif bil damma u, a i u, ba'un bil fatha ba, ba'un bil kasra bi, ba'un bil damma bu, ba bi bu, ta'un bil fatha ta, ta'un bil kasra ti, ta'un bil damma tu, ta ti tu, tha'un bil fatha tha, tha'un bil kasra thi, tha'un bil damma fu, tha thi thu, jimun bil fatha ja, jimun bil kasra ji, jimun bil damma ju, ja ji ju, ha'un bil fatha ha, ha'un bil kasra hi, ha'un bil damma hu, ha hi hu, kha'un bil fatha kha, kha'un bil kasra khi, kha'un bil damma khu, kha khi khu, dalun bil fatha da, dalun bil kasra di, dalun bil damma du, da di du, zalun bil fatha za, zalun bil kasra zi, zalun bil damma zu, za zi zu, ra'un bil fatha ra, ra'un bil kasra ri, ra'un bil damma ru, ra ri ru, zayun bil fatha za, zayun bil kasra zi, zayun bil damma zu, za zi zu, sinun bil fatha sa, sinun bil kasra si, sinun bil damma su, sa si su, shinun bil fatha sha, shinun bil kasra shi, shinun bil damma shu, sha shi shu, sadun bil fatha sa, sadun bil kasra si, sadun bil damma su, sa si su, dadun bil fatha da, dadun bil kasra di, dadun bil damma du, da di du, ta'un bil fatha ta, ta'un bil kasra ti, ta'un bil damma tu, ta ti tu, za'un bil fatha za, za'un bil kasra zi, za'un bil damma zu, za zi zu, ainun bil fatha a, ainun bil kasra ai, ainun bil damma u, a i u, ghainun bil fatha gha, ghainun bil kasra ghi, ghainun bil damma ghu, gha ghi ghu, fa'un bil fatha fa, fa'un bil kasra fi, fa'un bil damma fu, fa fi fu, qafun bil fatha qa, qafun bil kasra qi, qafun bil damma qu, qa qi qu, kafun bil fatha ka, kafun bil kasra ki, kafun bil damma ku, ka ki ku, lamun bil fatha la, lamun bil kasra li, lamun bil damma lu, la li lu, mimun bil fatha ma, mimun bil kasra mi, mimun bil damma mu, ma mi mu, nunun bil fatha na, nunun bil kasra ni, nunun bil damma nu, na ni nu, wawun bil fatha wa, wawun bil kasra wi, wawun bil damma wu, wa wi wu, ha'un bil fatha ha, ha'un bil kasra hi, ha'un bil damma hu, ha hi hu, alif, hamza bil fatha a, hamza bil kasra i, hamza bil damma u, a i u, ya'un bil fatha ya, ya'un bil kasra yi, ya'un bil damma yu, ya yi yu. Walhamdulillah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.